Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 139. A wannan karan za mu tattauna game da hare-hare ɗaiɗai har guda takwas waɗanda ƙungiyoyi na Hamas suka kai akan, ko mu ce bataliyoyi na ƙungiyar Hamas suka kai akan wato sansani na sojojin Isra'ila, tsakanin barikin sojoji wanda ya haɗa da bariki har guda biyu na sojojin Isra'ila, inda suka kashe suka raunata sojojin Isra'ila a yau ɗin nan 8 ga watan 5 shekara ta 2024. Haka zalika sun kai farmaki akan wasu daga cikin cincirindo na soji da tankokin yaƙin su yayin da suke kutsawa gabashi na birnin Rafah domin yin aikin ta'addanci akan fararen hula. Haka zalika za mu tattauna game da matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka na dakatar da bawa Isra'ila tallafi na bama-bamai da sauran makamai waɗanda take bata a baya don jin tsoron kada ta yi amfani da su akan wato ko fararen hula a birnin Rafah. Menene hakikanin wannan magana ta Isra'ila? Wace manufa ce ta sa aka yi ta? Shin da gaske suke ko yaudara ce da siyasa irin wacce aka saba? Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu tattauna game da yaƙin Yahudawa da ainihin Falastinawa. Muhimmin abu na ƙarshe wanda za mu cike da shi shine halin da ƙasar mu Najeriya take ciki. Dr. Umar Isa a Umar Garba Dokaji, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci a Najeriya, ya maganganu akan matsalolin Najeriya filla filla, matsalolin da suka shafi sata tattalin arzikin ƙasa da 'yan siyasa suke yi, da yanda ainihin tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta Buhari ta yi abin da ta ga dama, ta yi facakala, ta yi fantama, ta yi ɓanna a dukiyar talakawa. Da halin da ake ciki yanzu, kama daga cire tallafin man fetur, wahalar fetur da dai sauran abubuwa waɗanda ke addabar 'yan ƙasa, waɗanda 'yan siyasa suke wasa da hankalin talakawa, amma idan zaɓe ya zo ana roƙar talakawa ɗin su je su ƙara camɓala mutane. Maganganun Dr. Umar Garba Dokaji maganganu ne masu matuƙar muhimmanci, maganganu ne masu matuƙar tsada. Muna jiwa malam tsoro ma irin waɗannan maganganun da yake na tonon asiri ga azzaluman 'yan siyasa. Allah Ubangiji ya kare shi, ya kare shi daga makircin masu makirci, domin ya masa tumbur, ya tona masa asiri, ya fito da kowace irin matsala wacce take addabar 'yan ƙasa, ko mace mafi yawa daga cikin su, ya tattauna a kai domin wayar da kan al'umma. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun bayan fara aikin soja da Isra'ila ta yi a birnin Rafah, hankalin mutane ya tashi sosai, domin kuwa yanki ne da yake ɗauke da 'yan gudun hijira sama da mutum miliyan 2, wanda mafi yawa waɗannan mutane mata ne da ƙananan yara. Hankalin al'umma tashi, ana jin tsoron abin da ka iya faruwa a wannan yanki. Duk da irin gargaɗi da kotun duniya ta yi wa Isra'ila akan kada ta kutsa wannan yanki, da gargaɗin da ita kanta Amurka take yi gami da kirye-kirye daga ƙasashen duniya cewa kada a aikata haka kuma a gaggauta tsagaita wuta a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A ƙarshe dai Isra'ila ɗin sai da ta kutsa birnin Rafah ta fara kai hare-hare akan fararen hula, wanda zuwa yanzu Allah kaɗai ya san adadin mata da yara waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren Isra'ila. Sai dai kamar da muka faɗi, Bahaushe na cewa duk ɗan da ya hana idonsa bacci shi ma ba zai yi bacci ba. Kamar yadda su kansu Hamas suka ce, kada Isra'ila su cewa kutsawar su cikin birnin Rafah wani yawon buɗe ido ne za su je su fito. A'a, sun shiga makabartar su ne, don ba za su ƙyale su ba. Wannan abu da suka faɗa sun gaskata shi, domin kuwa tun daga sanda suka fara wannan kutse sun fara fuskantar hare-hare na turjiya daga dakarun muƙawama al-islamiyya, wanda hakan ya bai ga kashe da yawa daga cikin sojoji tare da raunata wasu, wanda dama mun hasashe haka muka ce shigar sojojin Isra'ila birnin Rafah zai bayi ga kashe da yawa daga cikin sojojin su waɗanda sun tafi kenan. To a yau ɗin nan kaɗai ranar Laraba sun sanar da kai hare-hare ɗaiɗai har guda takwas a wurare daban-daban tsakanin barikin sojoji da wasu matsugunai na soji da kuma wasu wato rukunai na soji waɗanda ke kotse a birnin Rafah. Sanarwa ta ƙarshe da suka yi, wani gagarumin farmaki ne da suka sanar a yau ɗin nan. Ɗazu da suka sanar, bari mu fara da shi, shine harin da suka sanar cewa sun kai akan hedikwata ta runduna ta 91 a barikin Planet, wanda wannan hari ya bayi ga kashe sojojin Isra'ila tare da raunata masu yawa. A cewa sun yi wannan ne domin martani ga kashe mata da yara ƙanana da ake yi da ke kudanci na zirin Gaza, wato birnin Rafah. Bari mu karanto wannan rahoto na wato ko dakarun Alƙasam ci. Suke cewa ainihin wato bayani daga ainihin wato ko ƙungiyar Muqawamatul Islamiyya. Suka buɗe wato saƙonsu da bismillah da kuma ayar Alƙur'ani Allah ke cewa an ba da izini ga waɗanda ake yaƙa cewa an zalunce su, Allah zai taimaka musu, Allah ya ba su izinin su kare kansu su tume da martani.
Sai suka karanto, bayan karanto wancan aya sai suka karanto bayanai kamar haka. Suke cewa domin taimakon al'ummar Falasɗinawa jajirtattu a zirin Gaza tare da ƙarfafar jaruman gwagwarmaya gami da martani kan ta'addancin maƙiyanmu Yahudawa akan ƙauyukan da ke kudancin ƙasar da gidaje amintattu da kai hare-hare akan fararen hula. Mujahidanmu na muƙawama a yau Laraba 8 ga watan 5 shekara ta 2024 sun kai hare-hare akan hedkwatar runduna ta 91 a barikin Planet na Isra'ila, kuma sun ci nasara kai tsaye inda suka kashe wasu tare da raunata wasu daga cikin sojoji. Ƙarshe suka rufe ayarsu da cewa ayar da Allah ke cewa nasaru ila min indillahi al-aziz al-hakim, nasara ba daga kowa take ba sai daga Allah mabuwayi mai hikima. Ranar Laraba 8 ga watan 5 shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 29 ga watan Shawwal 1445. Wannan ita ce nasara ta farko da suka sanar sun samu a cikin wannan yaƙi, wanda wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma su kansu suna kuzuzuta ta, domin Allah kaɗai san adadin sojojin da suka kashe a wancan bariki domin martani game da kashe fararen hula da ake. Bari mu tafi kan hari da biyu. Shafin Tufanul Aqsa ya sanar da cewa dakarun Alƙasam na cikin fafatawa a gabashin Rafa da sojojin Isra'ila. Hari na uku, Saraya Al-Quds sun sanar da cewa mujahidanmu suna cikin gumurzu da fafata da sojojin Isra'ila, suna kai hari akan waɗannan sojoji ta hanyar amfani da makamai, bindigogi na machine guns, inda suke kai farmaki akan sojoji da tankoki a halin yanzu. Hari na huɗu, sun sanar da cewa Kata'ibul Aqsa, ita ma wata bataliya ce ta musamman, sun sanar da cewa a safiyar yau ɗin nan mun yi ruwan wuta akan sojojin ƙasa da ke yankin Netzarim ta hanyar harba musu rokoki domin martani ga ta'addancin su kan al'ummar. Ba shakka wannan shi ma hari ne da ya nasara. Hari na huɗu, sun sanar da cewa Saraya Qudus suke cewa mun harba makamai na motor shells akan sojoji na ainihin Isra'ila da motocinsu da ke kutsawa a yankin filin jirgin da ke gabashin birnin Rafah. Wannan ita ma nasara ce suka sanar sun samu. Hari na biyar, suka ce mun kai hari kan wasu cincirindon sojojin makiya a yankin Karim Abu Salim a barikin sojoji da rokokin Rajum masu cin gajeriyar tazara nau'i na 114. Nan shi ma ɗaya ne daga cikin barikin sojoji. A can gurin sun kai hari akan barikin Planet akan bataliya ta 91. To yanzu kuma sun ƙara koma Karim Abu Salim, nan ma akwai barikin sojoji, sun kai farmaki akan wannan yanki kuma sun yi nasara a cikin harin. Hari na bakwai, Saraya Al-Quds sun sanar da cewa mun yi ruwan wutar motor shells akan sojoji da tankokin makiya da suka ci tazara a unguwar Shauka da ke gabashin birnin Rafa. Sai kuma hari na takwas shine inda wata bataliya mai suna Shuhada Ul Aqsa suka sanar da cewa mun yi ruwan rokoki na motor shells akan sojoji da kayan yaƙin su da ke kutsawa unguwar Shauka da ke gabashin Rafa. Duka waɗannan bayanai sun zo daga shafin Tufanul Aqsa, banda bayani na ƙarshe shi kuma wannan ya zo a shafuffuka da suke amfani da sunan al-Imamul Askari na wato dakaru na ainihin Hamas. Waɗannan su ne jerin hare-hare guda takwas da suka sanar sun kai akan sojojin Isra'ila zuwa yanzu, banda waɗanda za su ci gaba da gudana zuwa gaba. Wanda hakan yake nuna maka cewa akwai labari maras daɗi da zai fito daga ɓangaren kafafen yaɗa labaran Isra'ila idan sun bayyana. Ko dai su fito su faɗi ga abin da ya faru ko kuma su ɓoye. Amma ba shakka yau ɗin nan an yi galaba kan su ba ƙarama ba. Allah kaɗai san adadin sojojin da aka kashe da adadin waɗanda aka raunata, kuma yaƙin na ci gaba da faruwa, ba a san menene zai faru ba da ƙarshe. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine rahoton da BBC sashen Hausa suka wallafa cewa Amurka ta dakatar da baiwa Isra'ila bama. Kamar da kuke gani, BBC sashen Hausa sun wallafa wannan labari ba da jimawa ba cewa ainihin Amurka ta ci alwashi, ko Biden shugaban ƙasar Amurka ya ba da umarnin a dakatar da shigarwa da Isra'ila maka wasu bamamai wanda adadin su ya kai kimanin 1,800 zuwa 2,000 domin gudun kada ta yi amfani da su akan fararen hula. Wannan shine abin da Amurka ta sanar, kuma wannan ya ɗauki hankalin duniya, ya bada mamaki, musamman kasancewar a duka duka ba fa sati 2 baya ba Amurka ta fitar da kasafin tallafin da za ta ba Ukraine da Isra'ila, inda 'yan majalisu na Congress suka zauna, inda aka fitarwa da Ukraine biliyoyin daloli domin tallafa mata, haka zalika ita kanta Isra'ila aka fitar da biliyoyin daloli domin taimaka mata. To wani abu da zai baku mamaki shine tallafin da Amurka take ba su, ta ce ta fitar da wasu kuɗaɗe, galibi ba kuɗin bane, a'a, makamai ne masu kimar waɗannan kuɗaɗen. A taƙaice ina zaton cewa adadin abin da aka ba wa Isra'ila na tallafi, an ba ta tallafin makaman da sun kai kimanin naira biliyan 13 na dalar Amurka. To haka kenan tuna Amurka ta riga ta ba Isra'ila taimako. Ihu ne bayan hari, kuma ana iya kallon sa a matsayin yaudara ta fito ta ce ta dakatar da shigar da waɗannan bamabamai bayan makaman da ta ba wa Isra'ila a wannan karan Waɗanda kima kuɗin su ake ganin ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 13 idan ban manta ba. A waɗannan makaman ana ganin cewa idan Isra'ila ta so ta amfani da su, tana iya ƙone rabin zirin Gaza. Makaman suna iya ƙone rabin zirin Gaza. Tunda Amurka ta ba wa Isra'ila wannan tallafin. To kuma ta zo tana ɗauke hankalin mutane daga wancan batu don ta nuna cewa babu ruwanta da cewa wai ainihin wato ta dakatar da shigar da waɗannan bamafin, wanda tun a baya muke tsokaci game da wannan, muke ganin kamar wasu matakai da Amurka ta ɗauka na kawo ƙarshen yaƙin. To amma duk wanda ya duba waɗancan batutuwa na ba da tallafi da aka riga aka yi a baya, zai fahimci cewa kawai dai abubuwa ne ake yi na siyasa. Allah Ubangiji ya kyauta. A muhimmin abu na ƙarshe da za mu cike da shi shine abin da muka alƙawarta muku, jawabin Dr. Umar Garba Dokaji game da halin da Najeriya take ciki. Ina muku nasiha akan mu saurara. Kusan babu wani ɓangare face ya taɓo, ya tattauna game da matsalolin Najeriya waɗanda suke addaban mu, kuma muke tafa gamniyar neman manufa a mafita a ciki. Da ɗan ƙasa mai kishin ƙasa da musulmi mai kishin 'yan uwansa musulmi na wannan ƙasar yana buƙatar sauraron waɗannan jawabai don ya ƙara fuskantar ina aka dosa a Najeriya, waɗanne irin matsaloli ne suke addabarta, mecece mafita. Halin da ake ciki a yanzu, cire tallafin wutar lantarki, cire tallafin man fetur wanda ya riga ya gabata. Gashi ma kuɗin kira ma yanzu an zo an ce akwai wani haraji, dole ya tura kimanin naira miliyan 1 za a ci masa ₦5,000. In ka kuɗin tsaro ne na yanar gizo da gwamnati take bayarwa don gudun abubuwan da ke faruwa na hare-haren 'yan Yahoo da sauransu a social media, wanda wannan ya janyo cece kuce, ya ɗauki hankali. Duka da waɗannan matsaloli ne waɗanda ya kamata ce ɗan Najeriya ya san da su, ya kuma saurari nasihohi da malam yayi tare da faɗakarwa dai, duk da yake yana tsayawa yana wasu bayanai game da haƙuƙuwa, to amma kuma yana ci gaba da yin bayani akan halin da Najeriya take ciki har zuwa ƙarshen wannan huɗuba. Da haka ina mana nasiha da mu saurare ta har ƙarshen ta.
Yanzu bari ba misali guda ɗaya, ƙaryar da aka yi kwanan nan ƙwaya ɗaya, maganar salary increment. An san wahalan da ake sha da wahalhalu da talaka yake sha da ma'aikatan gwamnati, irin wahalan da suke sha. Labour ta fito ta yi ƙaryarta, ta zagaye gari da sunan talakawa, da sunan ma'aikatanta, ashe maƙaryaciya ce. Abin da take faɗa bakin ne yake faɗa. Akwai abin da suka shirya, a zauna da su, a ba su abin da za a ba su, a yi musu sallaman da za a yi su sallama, ba za a sake magana ƙarin salarin ma'aikata ba. Shi gaba kama daga shugaban ƙasa har zuwa wanda ya fi kaskanci a ƙasa, maƙaryata ne. Abin da za su faɗa an faɗa ne a jarida, an faɗa ne a rubutu, amma ƙarya ake yi. Shi yasa kuɗubar tamu gaba ɗaya muka dunkule ta a hadisai guda uku. Hadisi na farko a ciki shine addinin nasiha, hadisin Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari, wanda Imam Muslim ya ruwaito shi. Addinin nasiha, annabi ce dukkan addinin nasiha ne. Sai ya tattara mana mutanen da suke ƙarƙashin addinin gaba ɗaya. Lillahi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sauka da addini. Ya ake nasiha ga Ubangiji? Shine ka bi shi, girmama shi, ka mutunta shi, ka kimanta shi, ka bi saƙonsa, ka kore masa ƙasa, ka yadda shi kada yake, bai kama da kowa ba, lam yalid wa lam yulad. Ka ɗauka wannan shine Ubangiji, babu wani wanda ya kama da Allah. Allah bai yi kama da kowa ba. Allah yana da sifar girma, Allah yana da mulki, Allah ya tafi. Tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ka yadda wannan shine Allah din. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna duk wannan tabara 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 ɗin nan, ka yadda wannan shine Ubangiji, ka tsarkake shi, shine nasiha ga Ubangiji. Lillahi wa likitabihi, ka riƙe littafi, kai aiki da shi yadda ya kamata, Qur'ani. Wa li rasulihi, nasiha ga manzon Allah, ka girma manzon Allah, ka kimanta shi. Duk inda ka ji abin da zai taɓa kimarsa, sai inda ƙarfin ka ya ƙare, kai ka bi shi a abin da ya umarni, ka nisanci abin da ya hana. Wala immatil muslimina, sai kuma shugabannin musulmi. Shugabannin musulmi in suka yi ba daidai ba, a je a gaya musu, a musu gyara, a ɗora su kan seti. Haramun ne a fito kan irin mimbarin nan shugaba ana nuna masa yatsa, amma ba sa gane language sai an dawo irin wannan mimbarin a yanzu. Alhamdulillah, muna da salaf a can baya waɗanda ƙa'idan shugaba shine a je a same shi a lungu. To yanzu wanda ya same shi lungu ma baya jin maganarsa, baya jin maganarsa. Kuma ina ma kake samun ƙofa da zaka same su? Duk shugaban, musamman tamu ta ƙasar nan Najeriya, kaji wani SA ne, wani PA ne, wani wane ne, wani an bashi dama, wai kai ne in kaga abin da zaka isa a yi gyara. Sai ka buga waya sau 150 in gwamna ne bai ɗauka ba, balle shugaban ƙasa, balle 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 sanata. Mai na za gan shi yana Abuja, babu ranar da zai ware ya shigo ya ce ina PA na, ina SA na, ina jama'ar gari, me suka kawo na korafi a kaina, akan constituency mu, me za mu yi?
State House ma kana shan wahala, kansila ma yana daga abin ɗinsa, ganin sa ma yana baka wahala. To nasiha a gare su, dole wata nasihar sai an bi ta hanyar su din. Wa am wa wa ammatihim, da kuma gama garin mutane, kowa ai musu nasiha, kowa a faɗi menene nasa, kowa ya je ya gyara nasa. Wanda ba zai gyara nasa ba, ba shine dalili kai ba za ka gyara naka ba. Kar ka yadda ku shiga wuta tare da wanda yake gyarawa. Kisa annabi ya gaya mana siffofin munafukai guda uku. A wani hadisi ya cika ta mana hudun guda huɗu, ya ƙara guda ɗaya, ya ce wanda ya wuce ukun nan har ya je huɗu ya zama full time munafiki. Hadisin Abu Huraira yake cewa ayoyin munafiki guda uku ne. Duk sanda zai yi ƙarya, zai yi magana sai ya yi ƙarya. Ka ɗauki 'yan siyasanmu da shugabanninmu, ka ɗauke su ka gani. Ba su ne za ka fara da su ba? Ka ɗauke su ka gani. In aka yi magana 100, in muka inda mu Najeriya yanzu za a yi magana 100, mu yi sa'a a yi mana 50, 50 ɗin nan 100%, da Najeriya ba haka take ba. Wallahi ba haka take ba. Wani ma yanzu a gabana ya ce min da za a ɗauki kashi 10 bisa 100 a yi goman nan daidai, wallahi da ba haka Najeriya take ba. To kenan mun yadda maƙaryata ne, mayaudara ne. Wannan sifa ta farko, in za su yi magana ƙarya suke. Yanzu duk mun san alƙawurkan da duk gwamnatocin baya suka zo da shi. Alƙawuran ina suke? A wannan gwamnatin da wani alƙawura ta zo da shi wacce muke tare da ita yanzu? An ce ake ɗaga ƙafa, wai yanzu har yanzu ba a yi shekaran farko ba. In dai a haka ba a yi shekaran farko ba, ta biyu ina ake so a kai mu? Duk maganganun ƙarya ne. A ta biyu ina ake so a kai mu? Wutar lantarki fa, ba Nasarawo ba, ba Jeka da Fari ba, ba Gwammaja ba, ba Kantin Kwari ba, ba Fage ba, ba Ƙofar Na'isa ba, ba anguwar Tudun Wada a Kaduna ba, ba Agege a Lagos ba. Wuta a jihohi guda uku na arewacin Najeriya, a yi kwana kusan 15 babu wanda ya samu wutan 20 hours a jere, kai 10 hours. A ce wannan ƙasa ce? Ai ta gama, Najeriya ta gama rugajewa ai. Ai ta ruguje. Ai anguwa ce a loko, a layi da za a yi 24 hours ba a samu wuta ba, za a tada hankali. Ba a wayannan state ba, a ce Gombe, Bauchi, Plateau, har da wani yanki na Nasarawa, har da wani yanki na Kaduna. A ce a samu very good 10 days. Ledan ruwa guda ɗaya ₦500. Sai da na fita kafin ne kuduban nan, sai da na zagaya. Haka ne ka'ida. Zan faɗi wasu abubuwa ma, sai da na zagaya ni, sai da na saya. Sai da na saya wai kullum Bauchi 500 naira, faro 250 naira, fiye wata mai sanyi 50 naira. To mu bashi ma, ba maganar tsadan muke ba, ƴan uwa, ba maganar tsadan muke ba. Mu ce ma ina ma in ka fito ƙofar gida zaka samu a 500 din. Wallahi sai ka hau mashin na 500 ka je inda zaka siyo ruwan. Wannan sifan su kenan. Idza haddatha kadhaba, in za su yi magana ƙarya suke. To kar ku manta mun ce nasiha ce ga kowa. Kai ma abin da ka ɗauka kenan yanzu. Kai ma maƙaryaci ne. Kai ma talakan in za ka yi magana ƙarya kake yi. Kai ma in an zo zaɓe ƙarya kake yi. Ba mai kyau kake duba ba, maƙaryaci ne kai, mayaudari ne kai ma talaka ɗin. Su gyara mu gyara. Taliya guda ɗaya ita ce zaɓenka. Shekara 4 ka sayar da ƙuri'arka taliya ɗaya. Da kai kuma za a zo ana zagi, ashe kai ba maƙaryaci ne. Idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa, inda za a yi alƙawari zai ƙaryata. Wannan kan dama duk alƙawarin da suke ɗauka ƙarya ne. Wannan percentage ɗin bayinsa suke ba. Wa idza atumina khana, da zaka ba su amana ci za su yi. To ai amanan ka ba su amanan shugabancin ne. Ka zaɓe su a matsayin shugabanni, ka ba su amanar a hannunsu. Suna cin amanar ka yadda su ga dama. A kashe ka a wani waje ba ruwansu. Yau dai labarin 'yan maulidin nan da aka kashe su sama da mutum 200 da wani abu ko 300 ko? Labarin 'yan maulidin nan har yau ba mu da full report. An kashe su kuma. Kuma sun tafi. Kuma wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai mane ni ina tuhuma. Ba komai yasa aka sake musu bomb ɗin nan ba sai da an san taron addini suke. Ko ma wani irin addini ne. Amma dai musulmai ne.
Ina jinin 'yan taron Maulidi? Ina yake? Ina labarinsu? Wani duk abin da aka yi alkawari ƙarya ne. An yi alkawarin za a kare maka lafiyarka, security na abinci, security na ruwanka, security na wajajen tafiya, duk makaryata ne. Hanya dai less than 500 kilometers, shekara 8, shekara 8, yanzu mun shiga na tara, ba labarinta. Gombe Yola ba labarinta. 8 ba a gama ba. Mutum nawa suka mutu? Ko kaza a mulkinka, kaza ta shiga halin ƙaƙanikayi dan masifarka da cin amanarka, wallahi sai kun yi hisabi da kaza. Zafin bala'in da ka jawo, man fetur ya isowa, abu kaza ya isowa, har kazar gidan da ana kunna mata fanka, ana sa mata haske, tana samun dama dama, rashin wutanka ya kashe kaza, wallahi sai an yi hisabi a gaban Allah da kaza. Balle ga mutum, ƴaƴa nawa suka mutu saboda wannan masifar? Kisa Annabi da ya tashi a wani hadisi sai ya ƙara fito mana da full time munafiki din. Hadisin Abdullahi dan Umar, Bukhari da Muslim, yake cewa guda huɗu duk wanda ya zama yana cikin su ya zama munafiki, cikakken munafiki, khalisan, haka Annabi ya faɗa, cikakken munafiki. Annabi ce in kuma ƙwaya ɗaya ka ɗauka, mutum ɗaya kaɗai ya ɗauka a ciki, to wannan kuma ya zama yana da yanki na munafurci. Ƴan uwa, wannan maganar da nake ba ina magana da waɗannan da muke ganin su ne a sama ba, da mu muke fara, kanmu muke fara yin magana. Kar mu zo munafukai. In dai za ka yi magana da mutum muna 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 mimimimimi kana faɗa, ka ji tsoron Allah ya zama da zuciyarka ba haka take faɗa. Yanzu nan ba za mu rabu, za a yi kaza, ka ji tsoron Allah, ka tabbata an rabun za ka yi. In ba haka ba, wallahi da kai da su uwarku ɗaya. Yadda kake tsine masa, ya zalunce ka mai yawa, ya hana ka kaza, ya hana ka kaza, in kai baka ɗau sifan ba, yana shiga wuta da nasa, kana shiga wuta da naka. Menene abin tashin hankali? Dan me yasa a zalunce kai ma ka zama azzalumi? Kai ma na ƙasa kana nufin ka zalunce su? Ta yadda za ka gane wannan ƙaryar da muke, ta yadda za ka gane nan mimbarin na zo na rasa ma da sauran malamai, abokanai, ƴan uwa bayin Allah, mu almajirai, nan mimbarin na zo wani ya yi min fatawa, "Malam, kayan nan yanzu nan za mu saye shi 10,000, sai an jima sai a ce an mai da shi 20,000, yaya fatawan take?" Na ce shikenan, ka sayar 20,000. Haka muka faɗa nan, muka ce sayar 20,000 ribar ka ce. Yanzu ka saya 10,000, ɗazu an ƙara shi ya koma 20,000, sayar 20,000 ɗin naka ne, dama haka kasuwa take. To kar ka manta fa, har muka faɗa muka ce in kwa yau aka saya dubu, ka saya 20,000, a take kuma aka ce ya koma 15,000, ko a Kaduna ne, kafin ya iso ka mai da shi dubu nawa na faɗa? 20,000. Yanzu an mai da shi 7,000 ko? To ka koma da shi 7,000. Yanzu dalar ta sauka, kayan an siyo shi da ƙasa da yadda suke sayan, amma sun ki gyara kuɗin. Ka gaya min, ƴan ƙananan ƴan kasuwa, retailers, ba talakawa ba ne? Ba maƙaryata ba ne? Masu shaguna ba maƙaryata ba ne? Ba macuta ba ne? Ba azzalumai ba ne? Kayan da da ka saya ya ninku ka ninka, yanzu da ka je ka siyo ya sauka, ka sauke kuɗin mana. Me yasa ba za a sauke ba? Me yasa ba za a sauke ba? Me yasa yanzu ma ƙaruwa yake? Ba ka gane dukan mu maƙaryata ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin sifansu, idza khasama fajar, da wani abu zai hada ku da su, zaka ji ya zama fajiri. Ashar da zagi da cin mutunci, wannan shine sifa, manya-manyan sifofi na munafiki. To in ka kuskura shugabanka da zaka zaba irin wannan sifan yake, to da kai aka kashe ƙasa. Yasa kullum ana maganar good governance, ana maganar shugabanni na gari. In ana maganar shugabanni na gari, ba fa da shugabannin ake magana ba fa, da kai da zaka zaɓe su, da kai ake magana. Duk wani good governance, da kai mai ƙuri'a, da kai ake magana. Duk fatin nan in sun ga dama je su tsaye da kare ma, Fir'auna su taso su tsaye da shi, ba abin damuwarka ba ne. In ka ga dama fatin da ba ma an san labarin ta ba, ɗauko ta, ku fidda mutumin kirki, ku haɗa kai talakawa kakaf, ku ce in ba za su fidda na kirki ba, mu yanzu ga ta kirki mun fitar a fati kaza. Allah ne saukar ma da APC daga sama? Allah ne saukar maka da PDP daga sama? Daga sama aka saukar? Saboda talakawa ba su da tsari. Kullum ana jan ku kuma da haka ake tafiya. Ku haɗa kai ku fito da taku mana. Ku ce su fidda duk wanda suke so. Yau ɗana ne ya yi mulki, gobe ƙanina, jibi baffana, gobe kulik ɗina, wanda zai min kaza, wanda muka yi tsiya da shi zai rufa min asiri, za a yi kaza da shi. Ku kuma kullum a yi ta cutan ku.
Ba ya tsaye da babban san ba, ya tsaye da ƙanin nasan, menene a ciki? Ya tsayar fatin ma, ku bar masa kayansa daga ƙasa har daga polling wane ne ɗinsu har zuwa ƙarshe, duk ya naɗa wanda yake so ya je ya naɗa. Ku tafi ku je da fatin Arewa ba a santa ba, ku ɗauko ta, tunda maƙaryata ne, mayaudara ne, ku kawo shi, ku zo ku ce ga wanda za mu tsaye. Duk talakawa, ƙuri'ar mun nan da ake cewa good governance, ita ce ƙuri'a ɗin, ita ce canjin gwamnati ɗin. Ku je ku zaɓe shi da ita, ku zaɓi wanda kuke so. Ai mutanen kudu sun fi mu tsari, sun fi mu tsari. Arewa ba ta da fati ko ɗaya tata, ba ta da ita. Ku gaya min fatin Arewa, ku gaya min ita. Amma kudu suna da Labour Party, kuma in sun ga dama za su iya tsarin da kakaf gurin a koma Labour Party ko APGA. Suna da tasu regional party ce, kuma tana existing, kuma tana da voice. Amma Arewa baka da ita. NNPP da ake ɗan abin da ita, gata nan duk yadda take, gata nan yadda take. An danne ta a Taraba, a Kano sai da aka jijjiga. To duk su ma ka ƙyale su, duk kusan uwarsu ɗaya, ƙaura aka yi ta yi daga can. Ku ɗauko fatin da ba ƙaura, ku tsaye da naku da tsarinku da ƙa'idarku. Wannan ita ce cin amanan da ake ta mana. Mayaudara ne, mu ma fa akwai, mu ma fa mayaudaran ne. Wannan fa shine maganan gaskiya. Mu ma we are not ready. Kowa ne ya gyara, mu dawo zuwa ga Allah. Amma cin mutuncin yayi yawa. Kowa ya tsaya yayi tunanin halin da muke ciki. Na ba mu labari, na ba mu misali guda ɗaya, kankara, kankara ₦50 fa, ₦50 ake sai da ita. Ka zo nan wajen 'yan man gyaɗa, ₦50. Wallahi tallahi 500 naira na saya jiya, wallahi ₦500. Kuma a jiyan ina da man da zai kai ni inda zan je da mota na. Ina ta dubawa ne ina zan ga Malam Musa. Na ga mu galibi in zan yi abu sai na tafi da wani. In na zo kutuba ina nuna shi, sai na ce, "Malam Musa, zo ka raka ni." Ni zan iya zuwa duk inda zan je ni kadai. Na tsaya na sayi man fetur lita ɗaya ₦2,000, lita ɗaya fa 2000. Na ce, "To bari mu ƙara gaba, kai kuma nawa?" Wanda muka samu mai dama dama shi da muka samu 1,600, yana alaga ta ya zan iya baka 106, wannan ne menene 1600. Saboda nuna ma ba kaunan man nake ba, nace samin lita ɗaya, mai samin mai sunanta kwata ɗaya. Sai ga ai malam ya fi ƙarfin kwata, ya sa kwata biyu. Nace kwata ɗaya na gaya maka, ban ce kwata biyu ba. Haka na biya 2,000 da wani abu, a 3,200. Mun gama da wannan? Yadda ce to mu tafi na uku, mu tafi na uku. Zo mu tafi mu je mu duba kayan aiki. Da shi muka tafi jiya. Na ce masa yanzu bari ka ga talaka yadda yake. Na ɗauko waya, na ce kaga yadda aka ban estimate ɗin tsofin ai sabon kaya, kaga yadda aka ban estimate ɗin window da ƙofa, ka gansu? Ka gani Malam Musa? Ina ta duba Malam Musa ko yana kusa ne. Ya ce eh. Na ce to wala bari mu je kayan bola jari ka gani. Na rantse muku da girman Allah, wallahi kayan bola jari ya fi sabon kaya tsada. Wallahi na rantse muku da Allah ba ka fara. Talaka dan iska ne ko ba shege ba ne shi ba? Zaka zagi shugaba? Mu ma muna da matsala. Kayan bola jari fa wannan fa, ni na fita ne jiya ne wannan aikin saboda zan yi kuduban nan. Nace to mu tafi na huɗu, mu tafi sayan fiye wata, mu tafi sayan fiye wata. Na shiga da shi make, na ce a ɗauko min ledan fiye wata mai sanyi guda ɗaya, sanyin sama sama. To ka duba da yanzu daga Nasarawa ba za mu samu fiye wata ba, mun tafi maki. Inda mashin ne sai ka biya 200 zuwa 200 dawowa. Sannan ka siyo leda ɗaya ₦500 a sanyin dalan-dalan. Dan na tabbatar masa ne ce to a bani bottle water guda ɗaya. Aka ɗauko shi ma 250 naira. Duka na shigo shi a cikin mota. Wannan shine halin da ƙasar mu take ciki. Ƴan ko oho muka samu. Kai ka ɗauka ma kwangila, zaɓen da suke tsayawa kwangila ake ɗaukan su daga Turai a ce ku zo ku kashe ƙasar. Kowa ya ga uwar gidan shugaban Sierra Leone maganar da ta yi da Turawa a gefenta. Ina kallon wannan sai da tura abokina a Sierra Leone, sai da tura masa, wani professor ne. Ina tura masa sai sake min reply, Sai ce, "That is our African country." Shikenan comment ɗinsa. Abin da take faɗa, take cewa wutar lantarki China ne, mining America ne, ko wane ne, wani kaza, abu kaza, duk ƙasan, kayan ƙasan, duk shugabannin sun sayarwa Turawa. Ta ce ya za ka yi da ƙasar da za a samu riban miliyan 100 na dala, amma a ce za a ɗauki $10,000 a baka a wata kai shugaban ƙasa, a lokacin da babu wutar lantarki, babu education, an kawo maka uwa uba insecurity. Ƙasan da ba security, wani abu za ka ji daɗinsa? Babu security, ka gaya min education inda zai tsaya, ka gaya min asibiti inda za ka ji daɗi, ka gaya min petrol, ka gaya min transportation, ka gaya min me za ka ji daɗi idan ba security a ƙasa. Ya ta ce Turawan da gangan, mu kuma da gangan shugabannin suke zuwa su sai da ƙasar. In ba haka bai, me ya kai ka G20? Ina opposing Najeriya da aka yi maganan za ta shiga G20. Me ya kai ka? Muke dealing da dollars, me ya haɗa mu da ita? Ka koma ƙasar da za a yi aiki da kuɗin ƙasar mu mana, shine group ɗin su China. Duk su ma 'yan banzan ne, amma ɗan banza ma ai dama dama akwai na dama dama. Shi yasa da Yahudu da Kirista, a Qur'ani ya ce mana wadda ka menene, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wa tanna aqrabahum mawadda. Shi musulunci mai yana duba ɗan dama dama. Yace Kristoci abokananku ne na kusa kusa, amma ya bai Yahude ka nisance shi. To G20 ba Yahudawa ba ne? Ka je ka shiga group ɗin. Ka duba dai man fetur, man fetur fa da kuɗinka in za ka same shi a 1000 naira a layi za ka shiga, amma babu shi. Wai na shiga gidan mai, na ce ai tun dai mai kan akwai, babu damuwa ai ko. Sai na shiga, ina shiga sai na ga 880, sai na ce kai, a gidan man? Sai na tafi. Washe gari da na dawo sai na ga 920, the same gidan mai. Na zo an min alfarma, malam, ina motanka? Kafin a fara sayarwa turo a sha. Dama ba na yadda an fara sayarwa na je amin alfarma, ba zan yadda ba. In dai an fara sayarwa, ko na bilayi ko a ƙyale ni. Nawa aka yi min alfarma? Naira 770. Amma alfarma fa, amma alfarma motanka yan an baka 770. Ta ko ina gwamnatin da ta shuɗe, in ba an yi kwatance an fito da shi fili ba, gwamnatin Buhari, kun ga gingimon da ake 30 trillion naira, 30 fa, 30 trillion naira an ci da amma Central Bank, ba ma bashin waje ba fa, trillion 30, trillion 23 ba akan ka'ida ba, trillion kusan 7 da ka'ida, 30. Mun yi challenging tun a baya ma, na ce a kawo mana aiki, a nuna mana aikin trillion 10 daga hawa gwamnatin Buhari har zuwa yanzu, 10 trillion kadai. Buhari mai gaskiya ne, mutumin kirki ne. Har yau wasu suna, dattijanmu suna cewa don Allah malam ku daina cire Buhari cikin mutanen kirki, mun dawo da shi mutanen kirkin. Ina tsinannun da suke ƙarƙashin sa kuma? Mun yadda na kirki ne, ina tsinannun da suka haince shi? Ina suke? Ta ci trillion malam. Hanyar Yola garin matarka ba a gama gyaran ba, hanyoyin Katsina ba a gama su ba, hanyoyin Abuja, Kaduna garinka Buhari zuwa Abuja har yau ba a gama hanyar ba, har yau ana kama mutane a hanya. Wannan ba ta ci trillion abu ɗaya da muka sani fa kenan fa, abu ɗaya da muka sani. Ka dawo wannan gwamnatin kuma, fuel subsidy an cire shi 100%. A nan gurin yadda muka zo muka fidda duk calculation ɗin wata 5 baya. To tunda an cire fuel subsidy, yanzu da me muke amfana da shi? Menene amfanuwan da muke da fuel subsidy? Da wani amfani ake da shi? Ke ma lasifika ki haƙuri, sai kin sha kwankwason da muke sha. Ta gaya min kuɗin man da aka cire, maimakon wani abu ya ƙara sauƙi, me aka yi? Ba na gaya muku ƙaryan da aka yi ba? An yi ƙaryan za a ƙara kuɗin salary, za a ƙara salarin malamai. Malami wai yanzu ma'aikaci ka nake so na ce, ma'aikaci a ce salarin mutum minimum salary shine 50,000 ko? To 30,000, 30,000. Don girman Allah, Muhammadu Sharubutu, don girman Allah, ce fanin gidanka bai fi 500,000 ba a kwana? Bai fi ba? Shinkafa kaɗai kwano nawa zaka ci? Muƙaddara kana cin kwano biyu, 500,000 ta ƙare. Kuma dole zaka ci kwano ɗaya da safe, zaka ci kwano ɗaya da rana. 500,000 ta tafi.
Mu dawo mu bar shi a 100 500, banda cefa ne, mu ci shinkafa haka gaya. A wata nawa za a ci? Naira 45,000. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, nastaghfiruka Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Jiya na ga wani amini na, jisan maganar da ne nan a cikin tafsiri, wallahi na ga kamar kofi ne yake maimaitawa, yake cewa talaka a ji tsoron fusatansa, a ji tsoron fusatan talaka, a ji tsoron fusatan talaka. 30,000 a wata, rashin.